الغين وسوسة أو ريبا.
To kai bawan Allah, ka kiyayi kanka, ka shiga hankalinka, an yi ka abi balika, magana ta afku a zuciyarka, an ya kuna hazal gainu, cewa wannan gainu kai a yadda ka san shi a ƙa'idar harshen Larabci, wasu wasatan auraiban, wani wasuwasi ne na shaidani ko kuma kokonto a zuciya. Ya ce billahi lazi ka faɗa haka sai ka shiga wuta. To kaga yanzu a nan an karya al'adar ɗan adam, a nan an zo maka da wani ƙarfin magana wacce tuni an gama da magana mai magana a nan. Ka zo ka ce ai a karatu na karanto kaza, to yanzu ga karatun ya zo an ce in ka tafi a kansa kafiri ne kai, sai ka tsaya ka nutsu. Ko kai kana tsammanin iya abin da aka faɗa shi kenan magana ta ƙare? To akwai sanda za a faɗi magana kuma ba ita ake nufi ba. Ba shi sa da 'yan wuta za a wurga su a jahannama, sai su ce laukunna nasma'u na biyu sai auna kilu. Ashe shi addininmu wani gurin faɗa za a yi kaji abin da aka faɗa ma ɗin shi ake nufi. Akwai abin da kuma in an faɗa ma ba shi ake nufi ba. Akwai hankali ake sa ka yi amfani da shi don ka kamo wani abu wanda ba abin da aka gaya ma ɗin ba. To shi ne abin da ya faru a nan. Yanzu 'yan boko sai su ce to in haka ne mai isa aka faɗi gainu? Ce to sai an faɗa tun da Allah ne ce abin da na ga dama shi nake yi. To Annabi Muhammad wakilin Allah ne, halifan Allah ne. Ko kai za ka koya masa yadda zai faɗa? Ba a'a, shi dai zai koya ma yadda za ka yi. To Alƙali Iyad ya ce muddin ka ce gainu ɗin nan wannan wasu wasa da raibu ko kwanto shi ake nufi, to shirya da shiga jahannama. To amma kuma gashi shi ɗin aka faɗa kuma. Isa sai ka tsaya sai an gaya ma. Amma mu zamaninmu ya zo da cewa wai faɗi ra'ayinka. Wallahi ka faɗi ra'ayinka ya ka shiga wuta. Ka yi hankali, sai ka saurara an gaya ma malam. To
وقع في قلبه عليه السلام.
Ka ce wannan ne ya afku a zuciyar Annabi. Ga su shehu suna cewa uritu bi khairil khalqi khaira mara'i nafa shakka wal aswa wa kullu mira'i. Ga shi na sha kiraya ladal mahi qubaila hiba'i qabuli wa tadhiri wa raf'u gidai. Yace in naje gaban zatin Annabi kafin ya min kyauta ya sallaman, a ciki farkon abin da yake min na barka da zuwa sai ya ɗauken hijabi ya sada ni da Allah. To yanzu kuma gashi a zo a ce wai gainu. To sai ka tsaya an gaya ma wannan gainun a wannan fadar me ake nufi da ita. Kuma zamaninmu ya zo da wannan karatun. Ka je kotuna ka ji yadda ake yi. Idan an zo da kalma sai a ce to a bari wannan kalma a kai ta kotu, a kai ta can ba ta masana ilimin shari'a su ba da fassara, sannan a dawo a yi hukunci a kanta. Ko ba ka ba ne? Yawwa. To balle kamilin zati mai magana da ilimin farko da na ƙarshe zai yi magana kuma shi kenan duk abin da ya faɗa ka sani? A wallah baka sani ba, na san komai ba.
بل أصل الغين في هذا ما يتغشى القلب ويغطي.
Bari dai asalin gainu a nan shine abin da yake lulluɓe wato zuciya. Ka san shehu ya amfani da kalmar nan ko? Yana cewa fada an ka naƙaɗal gaini fal gainu zahirun fa naƙaɗuka ainal aini abdalakal gaina. To wannan gainu ɗin ita ce fa ake magana a nan. To in ta shafi zatin Annabi sai ka tsaya a gaya ma me ake nufi. Cewa gainu asalinsa shine abin da ike lulluɓe zuciya, kamar hijabi da yake nan ko? Hijabi, kalla innahum an rabbihim yawma idhil lamahjubuna. To an sa musu gainu kenan.
An sha makance su, ba za su yi la'in lamarin Ubangiji ba. To shine za a gaya ma.
قاله أبو عبيد.
Abu Ubaidin ne ya faɗi wannan.
وأصله من غين السماء.
An samo wannan shi gainu asalinsa daga gainu sama'i.
هو إطباق الغيم عليها.
Shine a safiyar da aka wayi gari kamar zamanin damuna, ka ga sama an lulluɓe ta, ba ƙofa ɗaya da za ka hango sama, hadari ya lulluɓe sama ruf, to sai a ce gainu sama'i. To wannan a Larabci shine gainu. To ai mahallin magana yanzu, ya mai kamilu zati yake nufi da ice layu gano ala kalbi? To cewa za ka.